Ɗaya daga cikin muhimmancin shayar da jarirai ruwan nono zalla dai shine kariya da za su iya samu daga cututtuka da jinyace-jinyace. Kasancewar ruwan nonon na ɗauke da duk wani abinci da sinadari da jariran ke buƙata. Bisa la'akari da wannan mahimmanci da shayar da jariri ruwan nono zalla ke da shi, gami da buƙatar da ke akwai ga iyaye mata masu shayarwa na bin wannan tsari, ya sa ƙungiyar Breakthrough Action Nigeria da ke samun tallafi daga ƙasar Amurka da haɗin gwiwan hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar Bauchi suka fito da wani sabon tsarin ba da horo ga kwamitocin kawo ci gaban al'umma, wato WDCs, da sanya su cikin tsarin wayar da kai don shayar da nono zalla. A nan dai wani taro ne inda aka zaƙulo kwamitocin kawo ci gaban al'umma ɗin daga gundumomi 10 da ke ƙaramar hukumar Bauchi don gudanar da wasu al'amura, yayin da ake ci gaba da bikin makon shayar da nono na duniya na shekara 2023.
Gaskiya wanda kamar shi ne sabo ko na farko a dai tarihin WDC a Najeriya. Shi yasa muke so wani abin idan ya yi armashi, in Allah ya yarda, states, other states ma za su yi koyi ko daga abin da Bauchi suka yi. Haka ne? To, ku tafa mun.
Ɗaya daga cikin muhimmancin abubuwan da aka gudanar a wannan taro dai shine kacici-kacici, inda mace da miji da ke wakiltar kowace daga gundumomi 10 da aka zaƙulo suka nuna yadda ake shayar da jariri nono.
To, sai ki riƙe, ki karkato shi sai bakin nonon ya shiga cikin bakin shi gaba ɗaya, yanda ba zai dinga jan iska ba, kar cikin shi ya kumbura.
Muna da hawa uku na competition da za mu yi yau. Na farko akwai wannan gasa wanda ake cewa quiz competition ko. Shi yasa kuka ga kowace WDC ta zama represented a nan, ga mace ɗaya, namiji ɗaya, wanda kuma na san an ji an yi research, an hana ido bacci ko.
To, ya kamata tunda za ka koya ma wasu ne, in ka zo ka nuna yadda za a yi, musamman wajen juya yaro ya sha daga wannan, za ka juya shi ya koma wancan, da yadda za ka ɗora shi akan kafaɗa. Ka ga wa'in duk abubuwa ne da za ka iya bi a yi shi a fili a gani.
Gwamnatin jihar Bauchi dai na da yaƙinin cewar wannan horo da Breakthrough Action Nigeria ta bayar ga waɗannan mambobi na WDCs abu ne da zai taimaka gaya wajen haɓaka shayar da nono zalla.
Tabbas zai taimaka ƙwarai wajen canjin ɗabi'a na shayar da ruwan nono zalla ga iyayenmu mata. Ga dukan alamu, waɗannan WDC, wannan taro ya ƙara musu fahimta mahimmancin shayar da ruwan nono zalla, musamman yayin da aka zo ana practical section, yadda za a ma riƙe yaro domin a shayar da shi ruwan nono zalla. So muna da tabbacin cewa yayin da suka koma a wuraren ayyukansu, za su tabbatar sun ilimantar da jama'ansu mahimmancin shayar da ruwan nono zalla, da yadda ya kamata iyaye mata su riƙe yara, da kuma mahimmancinsa a cikin al'umma.
Akwai wani survey da aka yi na wancan shekara wanda ake cewa Needs and Mix Survey. Kusan zan ce Bauchi muna da kaso 20 ne da huɗu zuwa da shida. So kaga idan aka ce muna da kaso 24 zuwa da shida na matan da suke sha da ruwan nono zalla, kaga ai akwai aiki a baya kenan. Akalla a ce mun samu kaman kashi 50 haka, nan ne za mu bugi ƙirji mu ce mun yi ƙoƙari. Kuma insha Allahu, survey da za a yi nan gaba, muna kyautata zaton, saboda ayyukan da muka yi, muna kyautata zaton za mu iya samun kusan kashi 50 haka insha Allahu.
Wasu mahalarta taron sun bayyana cewar sun samu ƙaruwa, bugu da ƙari kacici-kacicin da aka gudanar zai ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Tabbas zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙara huɓɓasa ganin duk wani ɗamara da mu ɗaura domin mu ɗora akan abin da muke yi a nan gaba, kuma gami da jan hankali wa na baya domin ganin duka al'umma gabaki ɗaya muna so a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare.
To, haifar da nasarar shine wajen awareness. Yawa, kamar yadda na gaya maka, muna yi, muna bi gida gida. Mu lokaci ne wanda mazajen mu sun yarda mana mu fita a kowane lokaci. Idan wani annoba ya faru a wannan din ma, mukan je mu ƙara, mu zo mu faɗa, mu ce meye matsaloli, a ce gashi nan muna kuma muna buƙatar town announcer ma kuma dan saboda wannan abun muke zuwa mu wayar da su, mu zauna da su, a zauna gidan mai anguwanni, mu yi compound meeting, mu yi wannan dai, mu yi wannan. A ta wannan abun abubuwa ya samu karɓuwa, muka samu nasarori a zahirin gaskiya.
A ƙarshen kacici-kacicin dai, WDCs guda uku ne suka zama zakaru, inda ƙungiyar ta Breakthrough Action Nigeria ta sha alwashin ba su taimako don tabbatar da aiwatar da shirinsu na inganta shayar da nono a tsakanin al'ummar gundumomin da suke wakilta. Muhammad Awal, WTV, daga jihar Bauchi.